Ciki na ka ciwo, yana yin fushi.
Yana kumburewa kenan?
Eh.
Yanzu haka na kamar ya kumbure.
Kumbura yake.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan bawan Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata a ce al'ummar mu an shigo domin a taimaka masa. A wannan matashi ne dan kimanin 25 da ke ɗaya daga cikin ƙauyukan jihar Zamfara, a wanda ke kira Dogon Kaɗe, da ke ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda a nan jihar Zamfara. Kusan watanni kenan yana fama da rashin lahiya, wanda yana kwana a ciki ne na kumburewa, ƙafafu ne kuma na kumburewa suma, wanda sun zo kusan in ce kusan waɗannan watannin kowace suna zuwa wannan asibiti da ke su da mai suna Federal Medical Center domin yin aune-aune da gwaje-gwaje, wanda yanzu hatta kai ga cewa an ba shi gado. Wanda al'ummar karkara al'umma ne wanda kusan ba abin da sun ka riƙa shi ne noma da kiwo. To duk wanda ke jihar Zamfara ya san dai halin da al'umma suke ciki, wanda akalla sun kashe ma wannan ɗan tahaliki kuɗi kusan naira 600,000 ko sama ga haka wajen kula da lahiya tai. Kusan duk a wani awanin da ya dace a ce an yi, an yi, sai dai awo ne kwara ɗaya tilo a da sauran da ya kamata a ce an yi, kuma ba a yi ne a garin Gusau sai a asibitin Shika ko kuma Udut, wanda bayan an rubuta mashi suwa sun yi dukkanin buge-bugen da za a yi na a samu kuɗin samu a ga an yi wannan aiki, amma ba a samu ba. Wanda haka ne yasa sun ka neme mu domin mu yi wa bidiyo mu tallata ma al'umma ko Allah sa a samu ko taimaka masu a biya masu waɗannan kuɗaɗe domin ceto lafiyar wannan ba Allah. Kamar yadda muka gani, zama ma bai iya yi, kwance bai jin daɗi, kuma zukun bai jin daɗi. Wanda haka ne ya sa mun ka zo mun ka tattauna shi, wanda za ku tattauna da mun ka da shi irin azabar raɗaɗin zugin da yake ji da kuma yayansa. Mun sani cewa da dama mukan ɗora muku bidiyon al'ummar da suke cikin wani halin ha'ula'i kuma kukan taimaka masu. To wannan bawan Allah na ɗaya daga cikin waɗannan mutane wanda sun ka cancanci a taimake su. Ga duk wanda ya ga wanga bidiyo yana so ya taimaki wannan bawan Allah, zai iya zuwa a wannan asibiti a mai suna Federal Medical Center Gusau, a layin maza wanda ake kira suna Male Medical Ward, a gado mai lamba ta 8 sashen B da ke wannan asibiti, domin ya gan shi da ido ne domin tallafa mai da duk irin tallafin da ke iya taimaka mashi. Ga wanda ke nesa kuma yana son ƙarin bayani, zai iya kira wannan lamba kamar haka: 08169081757. Duk wanda ke son ya yi magana da wannan bawan Allah ko magayasa ne, zai iya kiran wannan namba waya ta yaya ne. Ko kuma idan mutum na so ya turo mai tallafi ko da da naira guda ne, domin da dama mukan ɗora mutane masu matsaloli da naira 1, naira 2, naira 5, naira 10, naira 50 da kukan turo, akan tallafa masu da manyan kuɗaɗe su tara su yi lalura su. To wanda ke da halin taimaka mai da koda naira guda ce har zuwa ga abun da kila za a samu a yi wannan awu da kuma sauran ɗawainiyar ɗaukar asibiti, naira guda ba ta yi kaɗan ba, kuma wanda ba naira 100,000 ko sama ga haka ana godiya akan haka. Wanda zai iya turo tallafi zai turo a asusun ajiyar bankin yayan wannan bawan Allah wanda shi ke kula da shi ya mai suna Naziru Lawali, mai lambobi kamar haka: 0827403213, bankin Access. Duk wanda zai tallafa ma wannan bawan Allah zai iya bin waɗannan hanyoyi domin tallafa ga dukkanin halin da yake da ita. Kowa duk wanda ya ga wanga bidiyo yana da rawar da zai iya taka. Waya Allah ka ba da tallafi ko da na naira guda ne, ko ka yi addu'a, ko kuma ka tura wannan bidiyon ta hanyar sharing ga al'ummar da ke da hali domin su taimake shi. Allah ya ba mu ikon taimaka ma wannan bawan Allah ta yadda za a ceto shi daga cikin wannan ƙangin rayuwar da yake ciki. Allah ya ba mu ikon taimaka mai. Ga cikakken tattaunawa da mun kai da shi da kuma yayansa a cikin wannan asibiti. Allah ya ba mu ikon taimaka masu.
Sunana Abubakar Sa'ad.
Shekarun ka nawa?
Zan kai kimanin shekara 25.
To ga ka akan gadon asibiti, mi ka damun ka?
Ina fama da rashin lafiyar ciwon ciki.
Ka san abin da ka damun ka san kowar matsalar mece ce?
A'a.
Tun yaushe haka fama da ita?
Zan kai kimanin wata 2.
Wace irin zirganiya an kai da kaya?
Zirganiyar da an kai da ni bai wuce zuwa asibiti ba a koma da ni.
Wa'annan na bisa asibitoci an ka tahi?
Iyaka ta nan asibitin Jambalo.
Ok, nan ne.
Eh.
Kun kai maya nawa nan?
Gaskiya yanzu ban iya gane ko adadi.
Baka san iyakar zuwan da kun kai ba?
Eh.
Yanzu to ya haka ji?
Ciki na ka ciwo, yana yin fushi.
Yana kumburiwa kenan?
Eh.
Yanzu haka na kamar ya kumburi.
Kumbura yake.
Da kuma mi baya ga cikin? Baya ga cikin kada kuma mi ke kumburiwa?
Sai ƙawawu da na fara da bakin jiya.
Sun ka fara kumburiwa?
Eh.
To ya kaka ji yanzu jikinka?
Jikin ciwon cikin shi dai ne babban lalura ta.
Ya haka shi, ya haka ne sheɗa da numfashi?
Sheɗa da numfashi na lahiya lau nika yanzu.
To Allah sa mu dace. Me ya cikakken sunanka?
Da Zula Lawali.
Ya kuke da wannan bawan Allah?
Ƙanina na.
A ya kun ka huskanci a wannan rashin lahiya tashi?
Wallahi mun sha wahalhalu, mun je mun sha zuwa tun da damuna aka zuwa awo, an yi ai hotuna, ƙarshe dai an kama magadu. An kuɗaɗe dai ga sunan dai mun kasa an kasa, to ka san yanayin rayuwar bana sai
Kun kashe kama ban gane yanayin
Yanayin a to ka san mu noma shinkafa aka ɗan noma, to ba a samu shinkafa ba. Abubuwa sai a hankali.
Awon ku kenan na.
A to mun ɗan zo dai kuɗi ne an yi awo, akwai awo ma da an ka je Kaduna 60,000, an yi mana kuma na 37, an yi mana nawa, duk suna nan ƙasa, amma dai yanzu Allah ya sa ba gano abin
Kun kashe kuɗi sun kai nawa?
Sun kai kimanin kusan 100,000 haka ko biyar ko shida.
600,000. To yanzu da ƙarshe mi an ka ce maku?
Yanzu kuma an ce sai mun je Sokoto ko Shika an yi wani awo. To kuma abubuwan sai a su Abin da an ka ce za a yi awon nan 80,000, da akwai kuɗin maganin shi kusan 20,000 da ko takwas ko da bakwai an ka rubuta mana magani, ko miya na ƙasa takardu da nan maganin.
Nawa an ka ce za a yi awon? Wanda an ka ce sai.
A wasu.
To an samu yin awon ko so maganin?
Komi ba sau ba, ai abubuwan da ya kai sai a asibiti.
Sai a sulo ko babu abun?
Ba to ba shi dai akwai abin da dai.
Babu abun kenan.
Eh, gaskiya dai.
To yanzu wani kira za ka yi ga al'umma na cewa duk wanda gangabe du ya hito ya taimaka ma wannan ƙani naka domin ganin cewa ya samu lafiya?
To ga sai yanayin rayuwa, duk wanda Allah ya sa ya gani kamar dai cewa dai yanayi ne lamura na taimakon kowa taimaki wani, Allah zai taimake shi. To shi ne ma an kira na da gare yanayin rayuwa ne, duk abubuwan da ya kasance ka ɗauke shi aka bakin kaddara.
To Allah sa mu dace.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.